Hakika yanzu haka dai a iya cewa abin da ke gidan goje shine a gidan ƙaura, domin dai yayin da ake cece kuce dangane da zargin badakalar ƙasa a gwamnatin baya ta Gandujiya. Yanzu haka dai a iya cewa san makalwai makafi biyu sun yi dare, duba da yadda Kanawa suke kallon gwamnatin Kano ta Kwankwasiya da wuce makaɗi da rawa wajen rusau a gurare daban-daban, wanda hakan ta yi sanadiyar biyan 'yan kasuwar da ibtila'in na rusau ramakon somin taɓin naira biliyan 3. Haka zalika akwai zargin cefanar da filaye da gonaki a sassa da dama na Kano. A irin abin nan na ture kaza kwashe kwai. To sai dai yayin da ake kallon ita kanta gwamnatin Kanan ta Abba Gida Gida kan wannan zargi, watakila irin kalmar nan ce ta bata sauya zane ba. La'akari da yadda wasu daga cikin shugabannin ƙananan hukumomin Kanan ke cin kasuwar bayan fage bisa ga ƙarfin iko da suke gwadawa talaka. Irin wannan ce ta zama 'yar gari a ƙaramar hukumar Rano, domin dai ko a baya shugabancin ƙaramar hukumar ya rushe sama da shaguna 100 na kasuwar Rano, wanda har sai da ta kai ga majalisar dokokin Kano ta gayyato shugabancin ƙaramar hukumar. Baya ga wannan akwai cefanar da filayen makaranta, wanda har sai da Subeb ta bayar da shaidar cewa an ciyo mata iyakar filin ƙasa a ƙaramar hukumar Rano. Akwai batun yayyanka filaye sama da guda 40 a wata katafariyar gona da wani attajiri ya mallaka wa al'ummar ƙaramar hukumar Rano, duk da cewa wajen ba na gwamnati ba ne. Cikin kisa-kisai na badakalar filaye da ke ƙaramar hukumar ta Rano, akwai wanda aka ce ya je har gaban shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa ta jihar Kano, wato Muhuyi Magaji Rimin Gado. Amma shiru har ka wannan lokaci ba a ji wani ƙarin haske dangane da zargin da ake wa shugabancin ƙaramar hukumar ta Rano ba. Kamar yadda a kwanakin baya shugaban ƙaramar hukumar Kiru shi ma ya shiga komar hukumar Muhuyi, duk dalilin cefanar da filayen jama'a ba bisa ka'ida ba. Kai ƙaruwar lashi ma saboda rashin kishin yankin, a kwanakin baya an so a ɗaura zare tsakanin shugabancin ƙaramar hukumar da wakilin yankin a majalisar tarayya bayan kawo aikin makarantar sojojin sama da a yanzu haka ta samu muhalli a farkon shiga garin na Rano. An ce shugabancin ƙaramar hukuma a baya ya yi tsalle ya dire cewa ba a isa a yi wannan aiki a wannan waje ba, wanda su kuma ɓangaren wakilin da ma sojojin da suka samu wannan dama suka ce ba za ta sabu wai bindiga a ruwa. Mai kallo da sauraro, wato abin da ke faruwa tsakanin shugabancin ƙaramar hukumar Rano da al'umma kan wata gonar kamfani ya yi kama da karin maganar ɗan Hausa wanda ya ce kurar da ta shiga gonar makiyayi ko dai yunwa ce ta kai ta ko kuma ta manta dukan da ta sha a baya. Ko da yake dama duniya ana cewa idan aka ba makaho guduma to ko dai ya fasa kansa ko ya fasa ƙofa. Wannan shine halin da aka tsinci kai ga al'ummar ƙaramar hukumar Rano, domin zuwan sabon ciyaman wanda ya ɗauki mulki kamar ganima, maimakon sharewa al'umma hawaye sai ya zaɓi cika musu idanu da ƙura. Abin da ya faru da daɗewa, wani kamfani ya sai gona daga hannun wani bawan Allah a Rano, ya ɗebi ƙasar da yake so ya bar ragowar gona ga wanda ya saya domin ci gaba da nomawa cikin kwanciyar hankali. Amma da zuwan ciyaman ya hau karagar mulki sai ya buɗe ido kamar maciji mai jiran farauta, yana cewa wannan fili na gwamnati ne, ba tare da jin tsoron Allah ba ya ƙwace filin ya haɗa da gonakin wasu al'umma ya sayarwa wani mai kuɗi. Sai dai wanda ya saya ya je da niyyar amfani da wajen nasa, sai ya tarar da masu gonaki sun yi masa ca. Nan take ya gane cewa akwai matsala. Bayan ya kasa samun mafita sai ya garzaya wajen ciyaman ya nemi a mayar masa da kuɗinsa. Amma ciyaman ya yi dariyar mugunta ya ce ai ba ni na sayar ma ba, yarana ne suka sayar. To amma da yake an ce biri na wasa da ruwan teku amma bai san zurfinta ba, ciyaman ya yi tunanin zai kauce gaskiya, amma ya manta cewa ranar rarrafe ba ta hana gobe tashi, domin an ce hannun giwa baya ɓoyuwa a cikin rijiya. A saboda haka wanda aka cuta bai yi shiru ba, ya garzaya wajen 'yan sanda domin neman ɗauki. A ƙarshe suka ƙare a kotu domin neman adalcin kotu, inda a nan ne kotu ta tabbatar da cewa duk mai cin amana rana ɗaya za a tona masa asiri. Da aka gurfanar da ciyama a gaban shari'a sai aka ce masa idan an yi wa mahaukaci sata mai hankali ke ƙiyasta asara. Kafin ya iya kare kansa sai da aka tilasta masa ajiye 3,500,000 daga cikin miliyan 7 da ake zargin ya wawure ta hanyar ƙasa. Tunda dai zomuwa ya sha ruwa a kogin damusa, wanda kuma ya yi daidai a yanzu haka mutanen ƙaramar hukumar Rano sun fuskanci gaskiya cewa shugaban da ya kasa riƙe amana ya fi ɓarawo haɗari. Lalle lokaci ya zo da ya kamata a daina ba makafi jagoranci, domin idan makaɗi ya sauya salon kiɗa dole ma 'yan rawa su sauya tafiya. Kuma abubuwa na rashin daɗi irin wannan sun sha faruwa a ƙaramar hukumar ta Rano. To amma dangane da waɗannan zarge-zarge da ake wa shugabancin ƙaramar hukumar ta Rano, mun yi ƙoƙarin jin ta bakin shugaban ƙaramar hukumar, amma har kawo lokacin da muke haɗa muku wannan rahoto haka mu bai cimma ruwa ba. Haka zalika mun yi ƙoƙarin jin ta bakin shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa ta Kano ƙarƙashin jagorancin Muhuyi Magaji Rimin Gado, amma shi ma dai bai samu damar ɗaga wayar mu ba. Wataƙila ko sai a wani shirin mu na gaba. Mai kallo da sauraro.
Sauraro, wannan shiri dai so mun taɓa ne gara a buta. Za mu ci gaba da binciken irin badakaloli da ke.